Bayan bariki sai wahala. Haka dai suka aikata duk wani abun da suka saba aikatawa da Alhaji, sannan ya kaɗa goshin shi ya tafi washe gari da safe, bayan ya cika ta da kuɗaɗe da tsaraban da ya kawo mata, domin ashe duk wannan ɓacin ran da yayi wata da watanni ba tare da ya waiwaye ta ba, yayi tafiya ne ya je duba iyalinsa, sannan sun je hutu da shi da iyalinsa. Tace a washe gari da zai tafi ne ya ce mata ta shirya, wannan umuran banan tare da ita za a je insha Allahu. Dama ta saba zuwa, ya saba biya mata, don haka tayi murna sannan tayi mishi godiya. Yace wannan tukuici ne ya bata saboda shima ya tafi hutu tare da iyalan shi, don haka shi yasa ya bata wannan tafiya umuran ita ma domin taje ta huta. Kun ji fa namiji, ba zai iya auren ta ba amma ya iya bata kujeran umra. Kawai don ya je ya huta da iyalan shi, shima ita ma ya bata kason ta. Amma kuma itan ɗin ya ɗauke ta ko ya aure ta ta zama matarsa ta sunna ba zai iya ba, ya gwammace su ƙare a titi. Tace bayan ya tafi, dama a wannan satin shine za su haɗu da wannan wanda ta haɗu da shi yace yana son na mace ne ya dinga saduwa da ita ta baya, wanda suka yi za su dinga haɗuwa, ta amince mishi. Tace ya ce mata a satin za su haɗu shima, ya bata adireshin hotel ɗin da zata je ta same shi, ta shirya ta tafi. Wannan dai bata sanar wa ƙawarta ba, ta dai faɗa wa ƙawarta tayi sabon kamu, amma bata faɗa wa ƙawar nata abunda yake da buƙata ba. Don haka ta kama hanya ta tafi, ta je ta samu wannan bawan Allah bayan ta ce wa ƙawarta zata je ta haɗu da wani baƙonta ne da ta haɗu da shi kwanan nan. Da ta tafi ta je ta same shi, tace a ranan dai ta ji ɗan karen zafin da bata taɓa ji ba, domin kuwa ko zama sai da ta kasa yi. Amma kuwa mutumin nan babu imani, haka yayi yanda yake so da ita. Bayan ya gama, tace ko zama bata iya yi, a ruwan zafi ta dinga zama a wannan daren. Sabida kar ƙawar nata ta gane, sai da tayi kusan kwana 4 a wannan hotel ɗin tare da wannan. Duk da dai da yayi na farkon bai sake yi da ita ba. Tayi wa ƙawar nata magana akan cewa tafiya Legas ne ya kama ta na gaggawa. To abunda yasa ƙawar nata bata tsananta bincike ba, sabida dama sun saba yin haka. Zaki iya tafiya kuma ki kira kice tafiyan gaggawa ya kama ki, zaki yi kwana 2. Don haka dama sun saba, so bata damu ba. Sannan tayi wa Alhaji ƙarya akan taje duba mahaifiyarta ne ba lafiya a garin Kano, wannan dai Alhajin da yake zuwa gidanta wanda ya siya mata gida. Akan mahaifiyarta ba lafiya taje ta duba ta. Ai kuwa shima ya tura mata maƙudan kuɗi da yawa akan ta ƙara na jinya. Bayan ta gama wannan kwanannakin, tace yana fita ya dawo ya zo ya duba ta, ya fita ya dawo ya zo ya duba ta. Wannan dai shi ba a Abuja yake zuwa ba. Ba a Abuja yake zama ba, amma yana shigowa ne daga Legas. Sannan ya ce da ita duk lokacin da ya shigo zai dinga neman ta, dama bashi da wanda suke irin wannan harkan a nan Abuja. Amma tunda yanzu ta amince zai dinga shigowa, idan ya shigo zai dinga neman ta. Tace a ranar da ta warke zata tafi, miliyan 10 ya ɗauka ya bata, ya tura mata a account ɗinta, sannan ya bata cash ɗin miliyan 1 akan ta ƙara kuɗin mai. Haka dai ta kaɗa kanta ta koma gida ta cigaba da jinya. Sannan ya nuna mata cewa akwai magungunan da zata dinga sha domin kare kanta daga wani ciwo ko cuta sabida yanda yake saduwa da ita ta baya. Tace dai ta ji azaba sannan kuma ga kuɗi, domin kuwa ba'a taɓa ɗaukan kuɗi mai yawa haka an bata a cash ba a lokaci ɗaya. Don haka sai ta ji daɗin kuɗin da ya bata, amma idan ta tuna da azaban da yake ciki sai ta kuma ji jikinta yayi sanyi. Amma kwaɗayin kuɗi da yake, kun san kwaɗayi mabuɗin wahala, amma ta amince tace zata cigaba da haɗuwa da shi a haka. Tace duk kuɗaɗen nan da take samu, gashi dai tana samun kuɗi, kar ku manta ta buɗe wani shagon a nan Abuja. Sannan ga wancan yana cigaba da harƙalla. Tace a haka ne yasa ta fara tunanin kuɗin nan da take samu me ya kamata tayi, domin kuwa kuɗin nan yana ƙarewa ne a kayan sawa, sannan sai wasu kashe-kashen banza. Sauƙin ta ɗaya tana siyan gwalagwalai tana tarawa wanda take sawa a jikinta. Sai dai kuma wa'innan shago guda biyu, sai wannan gidan da ta mallaka wanda ta siya a garin Kano ƙarami guda ɗaya. Sai kuma gidan nan da Alhaji ya bata wanda a koda yaushe idan sunyi faɗa yake mata barazanan ƙwacewa. Bayan ga takardu a hannunta, amma still sai ya dinga mata barazanan ƙwacewa. Sannan ita babu yanda zata yi sabida ya fita komai da komai. Haka yasa ta fara tunanin yanda zata ɓullo domin ta tara ƙaddara, domin tana son ta daina wannan harkan barikin. Ita ma ya fara isan ta haka, ko zata samu miji tayi aure. Tace lokacin tafiya umranta yayi, haka ta shirya ta tafi umra. Bayan ta faɗa ma wannan wanda ta haɗu da shi sabo akan zata tafi umra, shima dai ya bata nashi gudumawan na kuɗaɗe da yawa.
Sannan Alhaji shi ma ya ƙara mata akan wanda za ta yi amfani da su. Ta tafi umra. Ta ce a wannan umran da ta tafi ne ta sake haɗuwa da wata hajiyan kuma daban. Kar ku manta na ce muku tana kula maza, tana kula mata. Ta ce a wannan umran dai babu wani ibadan da ta tsaya ta yi, kawai ta tsaya tana biya wa wannan hajiyan buƙatan ta ne. Bayan hajiyan ita ma tana cika ta da kuɗi, sannan suka yi exchanging contact akan za su ci gaba da haɗuwa. Wannan hajiyan ita a Kaduna yake, akan za ta dinga zuwa tana samun wannan hajiyan a Kaduna. Hajiyan na kiranta da daughter, ita tana kiran wannan hajiyan da mommy. Shi yasa kar ku ga wasu suna daughter mommy, daughter mommy, ku ɗauka ko abin arziki ne. Da yawan su wallahi abin da suke aikatawa kenan. Ban ce duka ba, amma da yawan su abin da suke aikatawa kenan. Kuna ganin ana wani mommy and daughter, ba dangin na dange ka, tayi ta miki hidima, to da yawan su wannan abin suke aikatawa. Har aka gama wannan umuran nan babu wani ibadan da suka aikata, sannan suka dawo. Bayan sun sauka ne a Abuja, ta ce ta bi ta su tafi Kaduna domin su samu su sake hutawa. Ta ce a'a, ita tana da abin da za ta yi. Ta dai yi wa wannan hajiyan ƙarya. Bayan hajiyan ta ƙara kwana ɗaya a Abuja tare da ita, sannan ta tafi Kaduna, ita ma ta wuce gidanta, don ta san Alhaji zai zo ya neme ta tunda ya san lokacin dawowa. Ku kasance da ni a part 6 insha Allahu. Idan kina da labari ko kana da labari, zaka iya tura min a Instagram ɗina mai suna beautyboss280. Kar ku manta ku yi subscribing akan YouTube channel ɗinmu, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa domin samun ci gaban wannan labarin. Bayan bariki sai wahala. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru.